Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Bayanan da ya kamata ku sani akan rakumi, kashi na ɗaya. Camels, wato rakumi, are basically classified into two, wato sun rabu ne gida biyu. Akwai dromedary camels, ko kuma mu ce rakumi mai tozo ɗaya, da kuma Bactrian camels, ko kuma mu ce rakumi mai tozo guda biyu. Jinjirin rakumi, wato camel, ana kiran shi da calf. Rakumi dai yana ɗaya daga cikin dabbobi masu baiwa, kuma kaɗan daga cikin baiwansu sun haɗa da: rakuman dai suna iya amfani da tozonsu domin adana kitse wanda yake musu amfani a lokacin da abinci ya yi karanci. Suna iya adana sama da kitse mai nauyin pound 80 a tozonsu, wanda suke iya amfani da shi a lokacin da babu abinci kusan na satuttuka ko kuma watanni. Rakumi dai yana da fatar ido guda uku da kuma gashin ido guda biyu, wanda yake taimaka mishi wurin kauracewa haɗarin guguwa idan ya taso. Sannan suna ɗauke da fatar baki mai ƙarfi wanda yake taimaka musu ci itatuwan da suke da kaya wanda wasu dabbobin ba sa iya ci. Kasancewa suna da gashi mai kauri a kasan wuyansu da kuma guwawunsu yake ba su dama su iya kwanciya akan yashi mai tsananin zafi. Lokacin da rakumi ya samu ruwa bayan wasu lokuta, yakan iya shan fiye da galan 40 a zuwa ɗaya.
Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.